Kotu a Libya ta yanke wa mutane biyar hukuncin ɗaurin rai da rai. Za ku ji cewa hukumar MDD ta ce ƙona Alkur'ani tamkar tunzura mabiyan addinin Islama ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka. A yau za ku ji cewa a rahoton da muka haɗa muku za ku ji cewa wata kotu a Libya ta yanke wa mutane biyar hukuncin ɗaurin rai da rai. Ko me yayi zafi? Sai a gyara zama domin jin cikakken rahoton. Kotu a Libya ta yanke wa mutane biyar hukuncin ɗaurin rai da rai. Kotu a Libya ta yanke wa wasu mutane 37 hukuncin ɗaurin a gidan yari bisa samunsu da laifin safarar bil'adam kan mutuwar baƙin haure a tekun Mediterranean. Kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin Albaida ta yanke hukuncin ne kan mutane waɗanda suka shirya wa 'yanci rani yin balaguro a cikin wani lalataccen ƙaramin jirgin ruwa, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 11 daga cikinsu. Duk da dai cewa ofis ɗin mai gabatar da ƙara bai bayyana sunayen da ƙasashen da mutanen da aka samu da laifin ba, ya ce an yanke wa biyar daga cikinsu hukuncin ɗaurin rai da rai, yayin da wasu tara daga cikin aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 15, sannan ragowar aka yi musu ɗaurin shekara ɗaiɗai. Libya dai ke fama da yaƙi da kasancewa wata babbar mashigar da baƙin haure ke amfani da ita wajen tsallakawa nahiyar Turai. A cikin wani rahoto da tawagar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura don gudanar da bincike kan haƙƙin ɗan adam a ƙasar ya gano cewa wasu baƙin haure da suka maƙale a can an tilasta musu yin karuwanci, laifin da ke zama cin zarafin bil'adama. A nata ɓangaren kuma MDD ta ce ƙona Kur'ani tamkar tunzura mabiya addinin Islama ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda kalaman nuna ƙyama da tunzura jama'a ke ci gaba da tsananta a tsakanin al'umma, koken da ke zuwa bayan zaman da hukumar ke kare haƙƙin ɗan adam a majalisar ta gudanar. Ta ce game da yadda aka ƙona Alkur'ani ko ƙona Alkur'ani ke ci gaba da zama salon tunzura mabiya addinin Islama. Zaman majalisar wadda Pakistan ta buƙata ta bayyana yadda duniya ta kai ƙololuwa ganin irin waɗannan kalamai na tunzura ɗan adam, inda shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta majalisar wato Volker Turk ke cewa matakin ƙona Alkur'ani ba komai yake haddasawa ba face tunzura da rarrabuwar kai tsakanin jama'a. Zaman muhawarar da hukumar ta kira na gaggawa kan wasu batu ya haddasa rarrabuwar kai a zauren majalisar bayan da hukumar ta buƙaci lallai ƙasashe su ɗauki matakan yaƙi da matsalar wadda ke zafafa tsamin alaƙa tsakanin ƙasashe. Batu na baya-bayan nan da ya ja hankalin majalisa wajen gudanar da muhawara ta jiya shine yadda wani matashi ɗan asalin Iraki da ke samun mafaka a Sweden ya ƙona Kur'ani a harabar babban masallacin ƙasar bisa rakiyar jami'an tsaro a daidai lokacin da musulmai ke sallar Idi ranar 28 ga watan Yunin da ya gabata. Pakistan wadda ta jagoranci ƙasashen musulmi wajen caccakar wannan mataki tare da neman lallai a ɗauki matakin kawo ƙarshen faruwar hakan, ta ce wasu tsiraru a ƙasashen yammaci na amfani da salon ƙona Alkur'ani don huce haushinsu kan musulmai ko kuma tunzura su a ci gaba da ɗauki ba daɗi. Kar ku manta idan ya kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka ta mun haɗu a bidiyon mu na gaba mu.